Da zuwa watan Ramadan, watan daraja, watan girma, watan rahama, watan ni'ima, watan daraja, watan girma, watan samun dukan rahama, watan da ake ta yin afuwa, watan da ake ta yafewa, watan da ake ta yantawa, watan da ake ta shiryarwa, watan da ake ta ninkawa, watan da ake ta shafe zunubai domin isar girma. Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici. Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Marhaban lale watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Marhaban lale watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Sai ta min saituwar lamuran baitin waƙe abin bauta. Yau ma ni ne nake a tafe a cikin waƙen watan bauta. Mafifici cikin duk watannin ka Allah zan so ambata. Kamin izini kamin lamuni na iya a cikin iyawar cika.
Barka da zuwa watan Ramadan.
Kafin nan yo salatin ka ga gwanin ka mafi cikar girma. Na Madina cikar mukamomin daraja har martabar girma. Tsira da amincika Allah ka isar masa sannadin rahama. A ciki ka hada da alinsa da sahabu da auliya usaka.
Marhaban lale watan Ramadan.
Assalamu alaikum al'ummar Islama, zana yau fatini. Faɗakarwa kan watan Ramadan mai girman gaske don musani. Ba wai don na kai ba, a'a nema ina ta nema sani. Domin ƙarami nake a cikin kankanan masanan da suka cika.
Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Don haka in kun ji na yi kuskure, afuwa za ku yi min gyara. Lalle wannan watan ya inganta mutuna musa lura. Farkonsa da tsakiyarsa zuwa ƙarshensa idan muka sa lura, za mu gane girman cikar darajar falalarsa cikinsa don ya cika.
Barka da zuwa watan Ramadan.
Allah ya girmama shi da ɗumbin alkhairi mafi girma. Ya cike shi da martabobin isa wanda ba su da kokama ya gama. Ninkawa ayyukan lada ake yi ko a komai ma. Ka kuma shafe su ake domin girman watan ya cika.
Marhaban lale watan Ramadan.
Akwai falala a farkon sa har matsakiya zuwa ƙarshe. Rabu ya cika ranaku na watan fada alkhairai ƙwarai ma'ashe. Ya haska daraukun ranukan daga farko ma zuwa ƙarshe. Albarka ce take sauka kulle yomi cikin watan bashaka.
Marhaban lale watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
A cikinsa ake isa da cika gun Allah babu yin wasa. Neman lahira mafi girman daraja gun rabu sai ka isa. Kulle yomin rangwamen afuwa rabu ke a cikin ranakunsa. Mai kayinin kawa aike ayyukan alkhairika don cika.
Barka da zuwa watan Ramadan.
Falala mai martabar girma da daraja na cikin Ramadan. Samun sauƙin ibadar Allah nan ma na cikin Ramadan. Samun tsira ga rabu cikin jin daɗin rayuwa dandanan. A cikin wannan watan fake samun ƙofar shiga matuka.
Marhaban lale watan Ramadan.
A cikinsa ake isa da cikar dacewar samuwar alkhairi. Ƙofofin dukkanin alkhairi an buɗe su mu yi nazari. Aljannu an riƙe su an ɗaure su babu yin hatsari. Har ma ƙofofi ma na wuta an kulle su ba shakka.
Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici. Marhaban lale watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Dama ce gun al'ummar manzan Allah mu ƙara kula. Kaɗai aka yi wa wannan gata ga duk al'umma babu kala. Rabu ya mana arzikin komai da ya ba mu wannan watan mu kula. Samun dacewa fada duk alkhairan rahama na cika.
Barka da zuwa watan Ramadan.
Mu shagaltu dare da rana da aikata alkhairi a ko a ina. Sadaka kyauta ga miski na kyautatawa a gurin juna. Ciyarwa har da shayarwa ga marasa ƙarfi ko a ina. Kula wannan shi ne aikin a cikin wannan wata mu haka.
Marhaban lale watan Ramadan.
Duka alkhairi mafi.
Na cikin wannan wata mu kula, farkonsa da tsakiyarsa zuwa ƙarshensa cikin faɗar Allah. Ya tara dukkanin dumbin albarkoki da babu kala, abuwa a cikinsa ya fewa ninka ayyuka na lada haka.
Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Shi daban ne gun sarki Allah a cikin sauran watan lura. Rabu ya cika ranakunsa da albarka da yawa ya tsatsara. Duk ibadar da kai ninka wa ake yi don haka kara. Da ake kullum ka yi daga farkon watan har zuwa ƙarshen ka cika.
Barka da zuwa watan Ramadan.
Kyakkyawan tanadi dage ka yi wa kanka a watan ka cika. Domin wannan watan dama ce ta samun rahamar kanka. Rabu ya yi faɗi a littafinsa mai tsarki ƙwarai matuka. Dage dan uwa da yin aiki mai kyau a cikin watan ka cika.
Marhaban lale watan Ramadan.
Gara ba ga mai neman yardar Allah da ‘yantawa, da sarki rabuto dage a cikin wannan watan afuwa. Darajojinsa suna da yawa sun zarci ayo ƙirgawa, kuma wanne ka dace da samun sato lalle za ka cika.
Marhaban lale watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Badare rana cikin ranukan dage a cikin himma ka isa, azkar har na fula dage kulle yomin karkasa wasa. Kyauta sadaka gurin kowa kyautata duk mu'amala don isa. Harkacin ma'amintuwar Allah a cikin lamuran ka sai ka cika.
Barka da zuwa watan Ramadan.
Daure don cin samun daren Lailatul Qadri ka yo dace, ka jure kar ka zama ka tsaya da qiyamul laili don ya fice. Kullu yawmin kar mu sa wasa don samun dukkanin dace a cikin wannan watan mai dumbin alkhairai mara tamka.
Marhaban lale watan Ramadan.
Allah na azurta bayinsa a cikin wannan watan Ramadan. Yana imtar har da yin gafara gun mai nema ƙwarai dandanan. Domin albarkacin darajar girman wannan wata sannan Allah na ɗaukaka martabar bayinsa ya ƙarasa su cika.
Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Albarkar darajar Ramadana tana da yawa ƙwarai yan uwa. Watan ya kama mu yi azama gun aikata alkhairai da yawa. Mu shagaltu dare da rana da safe da yamma cikin neman afuwa. Samun gafarar Allah da amintarsa har mu cika.
Barka da zuwa watan Ramadan.
Alhamdulillah ya Allah tammanan ne za ni tsaya a cikin wannan wake na watan Ramadana da na yi sa ajiya. Ya amfanar da mai sauraro ya zam sanadi na yin shirya. Mai rauni ta farkin sanin menene Ramadan Allah.
Marhaban lale watan Ramadan.
Sunana ne Naziru ɗan Ishaq Faila garin Gombe. Lakabi kundin begen manzan Allah yau har zuwa gobe. A cikin zawiyar Shehu Abubakar na cikin Gombe. Maulana ne murabbi na mai bani isa har na cika.
Marhaban lale watan Ramadan, falalar Allah mafifici.
Barka da zuwa watan Ramadan falalar Allah mafifici.
Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici. Barka da zuwa watan Ramadan, falalar Allah mafifici.